To, assalamu alaikum. Da farko dai sunana Jazuli Mustapha Aliyu, Aliyu Zango. A cikin wannan fim mai suna Gidan Sarauta, na kasance ni ne daraktan fim ɗin. Bugu da ƙari kuma marubucin labarin fim ɗin.
Abu ne ya burge ka wajen rubuta labarin har ka yi wannan labari?
Gaskiya akwai abubuwa da dama da suka burge ni, nan ba zan ce guda ɗaya ba. Saboda irin yadda ake aiwatar da abubuwa da dama a cikin gidajen sarauta. Wannan abubuwan shi ya jawo hankali na akan ya kamata a ce a sabgar fim ta industry muna ƙoƙarin binciko wasu abubuwa wanda ba lallai sai soyayya kawai ba ko kuma rayuwar wasu mutane ta daban. Gidajen sarautu ma suna buƙatar a dinga binciko labaransu, ana nuna al'umma irin wannan labaran.
A duk a cikin birni bai yi ba, sai an shigo irin ƙauye haka kuma mai nisa haka.
To, babbar magana. Gaskiya duk inda aka ce, abin da ya sa shi ne, duk inda aka ce gidan sarauta, gida ne za a ga abu ne da ya shafi gargajiya. Domin ita kuma gargajiya a yanzu mafi yawanci ba a fiye samun ta a cikin gari ba haka nuna. Shi yasa muka tafi ƙauye mai nisa, wanda ƙauyen gaba ɗaya da ko bulo ɗaya ma ba za a samu ba, domin mu aiwatar da wannan abin, mu nuna mutane cewa wannan gargajiya fa har yanzu tana nan, kuma da ita za mu yi amfani domin mu cimma ƙudurin da muke so mu samu. Domin idan ka duba cikin fim ɗin, ba za ka ga bulo ko ɗaya ba.
To, me ya fi wahalar da kai a cikin wannan directing ɗin da kake yi?
Kai, babbar magana. Abin da ya fi wahalar shi ne kawai yanayin zirga-zirga, kai nan ka shiga wannan dajin, ka dawo, ka fito, ka shiga wannan abun, ko shi ya wahala ni wajen yanayin zirga-zirga.
To, wane scene ne ya fi burge ka?
Gaskiya dai scene ɗin da ya fi burge ni a cikin fim ɗin nan ba zai wuce scene ɗin fada ba. Lokacin da aka kawo ɗan gidan waziri, yana ana zaune, ƙazaza yake, ana kawo shi yake ake cewa, "Allah ya tsine ma kai kuwa." Wannan scene ɗin shine scene ɗin da ya sa ni dariya, ya sa ni farin ciki, wanda har a yanzu in na tuna sai na dariya.
To, wane abu za ka faɗa ga jaruman da suka yi da kuma garin da ka je da kuma mutanen da suka yi aiki?
Gaskiya jarumai, alhamdulillah, duk sun ba mu haɗin kai wajen gudanar da acting. Duk mutumin da ka zo ka sa mai kyamara, ka gama duk abin da zaka kace mai action, yana baka abubuwan da kake so cikin sauƙi, kuma an samu nasara a duk inda ake buƙata. Sannan ƙauyen da muka zo, gaskiya na daɗe ban je fim na samu, domin ban taɓa zuwa ƙauyen ba, na daɗe ban je fim ɗin da na samu haɗin kai ga mutanen ƙauyen kamar wannan ƙauyen ba. Gaskiya na ji daɗin aiki a garin.
To, alhamdulillah. Wane saƙo za ka tura ga mutanen?
To, abin da nake so in tura ga saƙona shine mutane inda dama a samu dama a kalli wannan fim ɗin, domin akwai abubuwa na tura saƙo da bila adadin a ciki, domin ba zan iya fayyace muku su ba yanzu, amma akwai saƙo, saƙon da idan aka gani kuma za a yi mamaki insha Allah a cikin Gidan Sarauta.
Godiya muke.
Aka yi mana wannan wayar ta shige ne. Zuba mana na bayin nan mana.
Wannan ne babban bawa.
Ni ne Abdallah.
Bawa Abdallah, ga kuma baiwa. Wannan ta tsakiyar kun ganta nan baiwa ce. Malam Makaho. Ga azzalumin kucin a baya wanda yake dukan kuma duka na gaske.
Zan rama. Sai an tashi daga fim zan rama.
Ko in aka yanta ka dan bar ka sa.
Ina aka yanta ni? Ina aka yanta ni a kurkuku zai wuni.
Kowa zai gane ba.
Sai ya wuni a kurkuku.
Ai ba kai ba yanta.
Kinga. Kinga. Ni za a yanta ni ne.
Action.
Ki bani ta bayan gari ba matsala, amma dai
Umi, kawo ruwa.
Jama'a, yau ba abinci.
To, kai ma ka faɗa.
Lura kawai.
Ta daman ko ta daman za ka fara ko? Ka kawo wannan daman, yawwa, gaba.
Action.
Ba wannan. Wane sin kuka gama arranging yanzu?
Continue.
Ni ma ban san wannan auki na.
Ya isa.
Yayi.
Ya kamata a ce akwai.
Are you set? Let's set. Action! Ah! Ah! Ah!
Wayo Allah kai!
Wuya ba daɗi. Ba daɗi ya zo.
Iya haka.
Ba ta ba takalmi.
Iya ka daga. Ana cire mai ta mu kawo. Yana ina?
Koma.
Suna da mun dukan gaske ba kaman nan. Wallahi da aka mun dukan gaske.
Muna gama kula da wata ne.
Waye?
Wallahi da aka mun dukan gaske.
Saboda ita ne na? Ina ne aiko mu abi.
Mu koma.